Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. 'Yan TikTok suna cikin zulumi, haka zalika suna cikin firgici a dangane da kama ɗaya daga cikin wanda yake ya kasance babban jigo ne a cikin dandalin na TikTok, wato Mubarak. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma jin wani irin firgici yanzu haka 'yan TikTok suke ciki, sai ku fara biyo mu da subscribers gami da ƙararrawar sanarwa. Wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Kama daga kan Murja zuwa ƙananan 'yan TikTok, babu shakka sun shiga zulumi da kuma firgici na wajen ganin cewa an kama Mubarak. To dama abin da zai sa su ga firgici ba wani abu ba ne, dalilai ne dai waɗanda kowa kuma ya sani waɗanda suke mabayyana. Dama idan har irin waɗannan abubuwan suna faruwa, kai da kake kai ma kana ɗaya daga cikin waɗanda kuke aikata waɗannan abubuwa, waɗanda kuke cin karenku babu babbaka, to fa babu shakka kai ma za ka iya shiga cikin zulumi ƙwarai da gaske wajen ganin cewa ka san cewa idan yau ta faru da ɗan uwanka, to fa lalle babu shakka gobe kai ma za ta faru da kai. To menene makasudin kama wannan ɗan uwa nasu wanda suke cin karensu babu babbaka a cikin manhajar ta TikTok? To wannan karan kuma sai dogon hasahe, dogon nazari, yayin da ya wata magana wacce ta kai ta kawo ga yanzu haka ya shiga hannun hukuma. Lalle babu shakka wannan al'amari ya yi matuƙar bawa mutane mamaki, duba da cewa waɗansu suna ganin cewa kamar Mubarak ya kasance mutum ne da babu ruwansa ba kuma ya shiga hurumin mutane. Waɗanda su kuma suka san Mubarak ciki da bai sukan iya cewa lalle babu shakka Mubarak yana shiga hurumin da ma ba nashi ba, wanda kuma yakan ɗaukar magana ko da ba a fara da shi ba ya ƙare da shi. To irin wannan al'amari ne yasa ya kuma ya kai ya kawo yanzu haka ga ya shiga hannun hukumar, yayin da kuma 'yan TikTok ɗin su suka shiga zulumi a dangane da wannan lamari da ya faru akan ɗan uwan nasu, wanda yake shi ma ya kasance jigo ko kuma mu ce fulogi a dangane da dandalin na TikTok. Yanzu haka dai Mubarak da babu shi a dandalin na TikTok, TikTok ɗin ya zama lami, yayin da idan ka shiga za ka shiga ne don Mubarak ko kuma za ka shiga don wani jarumi na TikTok. To za a ga shi ma kafar wancan jarumin na TikTok ta yi sanyi, duba da cewa an kama ɗan uwansa Mubarak. Babu shakka daga ɓangarori mabambanta an fito ana maganganu a dangane da Mubarak ɗin da aka kama. Waɗansu sun yarda da cewa laifin Mubarak ɗin ne, yayin da waɗansu kuma aka kai goro aka kai mari akan cewa su lalle ba su yarda da cewa Mubarak ya aikata wani laifi da ya kai ya kawo ga za a kama shi ba. Yayin da waɗanda suke ganin cewa Mubarak ɗin bai laifi ba sun fi yawa akan waɗanda suke ganin cewa Mubarak ɗin ya laifi. Duba da cewa ƙila yana da kyakkyawan mu'amala tsakanin su kafin ya kai ga an kama shi ɗin. To don haka ba za su yarda zai iya aikata wani abu har da zai kai ya kawo ga cewa an samu damar damƙe shi ɗin ba. Lalle Mubarak yanzu haka yana hannu, lalle kuma mutane suna ci gaba da surutu, lalle kuma waɗanda suke masoyan shi suna ci gaba da goyon bayan shi, waɗanda kuma ba sa tare da shi fa lalle babu shakka suna ci gaba da bayyana wa duniya cewa a ci gaba da riƙe Mubarak ɗin har sai ya bambance aya da tsakuwa. Lalle babu shakka Mubarak yana cikin wani hali na a tausaya mai. Yayin da Murja ta fito ta yi magana, yiwuwar mata ta yi magana da sauran 'yan TikTok ɗin da kuma Idris shi kanshi mai wushirya. Waɗannan dai jarumai ne na TikTok wanda in dai kana TikTok dole ne zaka san ɗaya daga cikinsu. To kowa ya fito ya yi magana a dangane da cewa Mubarak mutum ne da babu ruwansa. Ya kamata a ce an duba Mubarak an kuma tausaya mai a wannan hali da yake ciki, yayin da Murja ta yi bidiyoyi kala-kala akan cewa tana roƙon Ganduje alfarma a dangane da cewa don Allah ya taimaka ya sa hannu a fitar da Mubarak akan wannan abu da ya aikata. Ɗan adam kowa yana da kuskure irin nashi. Don haka tana neman wa Mubarak afuwa da kuma sauƙi a dangane da wannan hukunci da ake nema a yanke mai akan wannan al'amari da ya yi. Lalle babu shakka Murja ta roƙi wannan afuwa, kuma shi ma mai mushiri ya roƙi wannan afuwa kamar yadda Murja ta roƙa, duba da cewa dama ana ganin jirgi ɗaya ne ya kwaso su, idan Murja ta yi abu shi ma zai iya aikata abu. To wannan al'amari ya yi matuƙar ba da ƙarfin gwiwa wajen waɗansu masoyan na su Murja, duba da cewa sun ga suna tare da Mubarak, su ma sai suke goyon baya akan hakan cewa a saki Mubarak ɗin akan laifin da ya aikata. Ɗan adam ne, dole ne yana da kuskure a rayuwarsa, a dai ja mai kunne wajen ganin cewa ya kiyaye gaba. To wannan al'amura kenan da suke faruwa yanzu haka a manhajar ta TikTok a dangane da kama wannan jarumi na TikTok ɗin da aka yi, wato Mubarak. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking ɗin ku, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Shi menene ra'ayinku, a saki Mubarak ko kuma a ci gaba da riƙon shi? Yan uwansa sun nuna kihinsa ko kuma ba su nuna kihinsa ba? Ku ci gaba da biyo mu da ra'ayoyin naku. Jakadiyar Arewa TV ta ku ci.